Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 80. Can bayan wani ɗan lokaci na ji muryar shi yana kiran sunana daga ƙofa, sai na ɗan ɗauki lokaci na fito falon. Yana zaune, ita ma ɗin tana zaune a gefen shi. Baƙuwar ina tsammanin tana ɗaki ne. Na iso wurin na ji ya ce, "Kin shiga kin zauna kuma bayan na faɗa miki idan ke idan ina jiran ki a falo." Na ce, "Ai ga ni yanzu na idar da sallar dama." Na samu wuri na zauna ɗaya daga cikin kujerun da ke falon, ban ɗago kai na kalli gurin da suke zaune ba, kamar za ta shige masa jiki. Ya ɗan juyo yana kallo na, ne mai kamar ban ga yana yi ba, don ba zan ba da fuskar da za ta zo min da zafi ba, don na san a shirye take. Ko da ganin irin yadda take wani fusge-fusge. Inda ta ce, "Diye," ya sauke ajiyar zuciya ya ɗan waigo inda take, inda nake ce. "Rama," na ce, "Na'am Daddy." Ya ce, "Magana nake son yi da ku tun yanzu kafin yaran nan su dawo daga su." "Ai muna jin ka," ta ce da shi. Ya ce, "Ba wani haɗa ku ba ne ba don a yi ta min rigima ko tashin hankali ba a gidana ba. Na kawo kowanku nan ne don mu zauna tare mu tsira tare, bana son jin fitina ko hayaniya daga kowanku a gidan nan. In ba haka ba ran mai shi zai ɓaci. Sai kuma zancen yara, yara na kusan bana son bambanci, kowa ya riƙe min su kamar duk ku kuka haife su da cikin ku. Ina ga sauran bayani kan kwana wanne ya rage tsakanin ku, ku kuka san yadda za ku raba abin ku dai." Sai ta ce, "A wannan ba matsala ba ne ba, in ka ji fitina dama an ɗauko shi ne. Kowa ya san halin kowa a cikin mu, ban ga abin da zai sa a tsaya kuma a faɗi a yi wani faɗa yanzu ba. Kwana kuma yanda muke yi a baya can gida haka za mu yi. Ko yanzu tutu da kowa yi ya fita ba shikenan ba." Na juya na ce, "Shikenan, zan iya tafiya, ka gama ko?" Ya ce, "Shikenan, abin da zan faɗi dama bana son jin komai a gidan nan." Dan na miƙe na bar su zaune, tun kafin na shige na ga ta kai kwance a jikin shi da ce, "A'a, baki da hankali Hindatu, azumi fa muke yi." Arina na ce, "Duk abin da kika zo da shi ba rahaman da bacci ba wannan da ke faɗa abubuwan da kike so son ranki ba." Juya ne na kira Aisha ta zo ɗaki ta same ni, dama tunda na cewa za ta dawo nan na sa suka dawo ɗakin da ke kusa da nawa, hannun mu ɗaya da su. Ta shigo tana ɗauke da Haidar da ya tashi daga barci. Na ce, "Kai ka farka kenan, wannan barci bai kai ko ina ba haka?" Ta zauna na ce da ita, "Dama ina son ƙara ja miki kunne ne akan zaman matan nan da mu. Na dai faɗa miki har Helen don babu ruwanku da harkarta." Ta ce, "Anti na sani, kuma Atika ma na ja mata kunne tun jiya, har Helen ɗin ma yanzu ma na faɗa Helen ɗin ta zo." Ta ce, "Shikenan, ba wani abu ba ne ba dama." Ta ce, "Abinci fa?" Na ce, "Yadda na ga wannan matar ta zo Aisha, bar mu ga gudun ta tukunna dan kada mu yi ta ce kuma wa ya samu." Bata fita ba, a nan ta zauna abinta muna hira. Helen ma ta shigo ta ce da ni, "Anti, na ga dare ya fara, abinci fa?" Sai na ga wannan matar a kicin tana buɗe buɗe. Na ce, "Yi zaman ki magani tukunna." Can muka fara jin kamshin girki na tashi a gida. Sai da na sallar la'asar na fito daga ɗaki na same ta fito daga kicin ɗin. Nake cewa, "Ashe kina ciki?" Bata ko kalle inda nake ba, ta ce, "Eh," kawai ta shige. Na koma ɗaki abina, ban jima da shiga ba yaran suka dawo gida. Sai ga sun samu baƙuwa a gidan. Isan kan da murnar ta faɗa jikin uwarta. Ta ce wa yaran, "Ku halan ba ku yi halan kun yi baƙin ciki da gani na ga kun yi wani cirko cirko kuna kallon na kamar kun ga baƙuwa." Junior bai ko kalle inda take ba ma sai cewa yake, "Ina little mom ɗin mu take?" Helen da ta kwaso shayi da ta daka mata tsawa ta ce, "Ke yar aiki, ki zo ki kwashi kayan nan ki wanke." Sai yarinyar ta ce, "Anti bata bari na wanke masu, bata bari na wanke musu kaya, ita ke wankewa ko Aisha." Ta ce, "To ni ba antin bace, maza zo ki kwashe su ki wanke." Kamar na san suna yi, sai ga na fito daga ɗaki. Na ga Helen tana wanke kayan abinci namu. Na ce da ita, "Helen, yaya haka, ba na hana ki ba ashe?" Ta ce, "Wannan baƙuwar antin ta ce na wanke mata, na faɗa mata ta ce wai sai na wanke." Kafin magana sai na ji ta daga bayana tana faɗin, "Eh, ni ce na sa ta ta wanke mana su." Ta ce, "Amma ni ba na bari ta wanke mana kayan ibadan dan ba musulma bace ba. Ko kin manta watan azumi muke, watan ibada ne. Na manta kin san ba da azumi ne, sai yanzu na ji daga bakin ki dai na tuna." Kallon mamaki ne mata kawai na ce, "Helen, bar kayan nan ina wanke su, shige ɗakin ki." Sai cewa ce, "Dama na san akwai tsiya akan yaran nan da ke, don dama na ji komai game da su. To ki sani duk wacce ta zo cin arzikin mu ba zan bar ta ba." Sai lokacin na juyo na ce da ita, "Wasu ko kan aiki na ganin su dole ki bar su inda kika gansu ɗin nan, bayan da zaki da su." Ta ce, "Haka kika ce ko?" Na ce, "Ƙwarai kuwa, aikin ma kina da ya aiki ai sai ki saka ta, don ni ban sa naki ba." Na wuce abina na bar ta tsaye ta fara haushin ta da ta saba, dan ba ne farkon ganin ta ba a gare ni ba, na san ta na kuma san halinta tun baya. Ina shiga ɗaki sai ga Nasir da Junior. Nasir ke cewa da ni, "Little mom, wai me wannan mata ta zo yi ne a gidan nan? Yaushe ne kuma za ta koma ta bar mu? Please, da zuwanta ta fara wa mutane faɗa a cikin gida." Kawai na kalli yaron na shiru. Wannan kenan. Bayan sha ruwa kowa yana ɗakin shi, gida ya koma shiru daga Hindatu sai Daddy ne a zaune a falo, ga abinci da faruka da ta dafa ya saka a gaban shi, tun cibi ɗaya da ya ɗiba ya haɗe shi da ƙyar bai sake iya ƙara na biyun ba. Ya ji da ƙaurin ƙuna da ke tashi ga abincin, ga ba magi ba mai.
Wai shi mai azumi shine ya buɗe baki da shi. Sai faman surutu take zuba mai yana ya amsa da ƙyar da eh a'a don biye mata kadaran dan kadaran ta ya ɓaci. Na fito daga ɗaki na ɗauke da Haidar, na same su zaune. A hakan na ga yadda shi da shan ruwa, ya amsa da fara'a shi yana wa Haidar wasa. Ban sauke yaron ba, na juya abina zuwa kicin dan Nasir ne ya fito da ni ne mashi abin da zai ci, ba zai iya cin wannan abincin ba. Miya na haɗa dole a cikin daren nan, na zuba shinkafa a rice cooker na dafa musu, shine yaran gabaki ɗaya suka ci suka kwanta, ni ko na sha tea kawai. To washe gari abinci ne tule an barta da shi a kicin, ta fara faɗa da masifa don ta ga tukunyar da ne wa yaran abinci da shi. Ta wasa fu ta je ta faɗa mai gidan har da zancen Helin da yadda muka yi ajiya dan sai da ta faɗa mai komai. Ina jiran ya min magana sai ban ji yayi magana ba, haka ta zubar da abincin mai yawa tunda babu almajiri ko wani makwabcin da za a iya ba mu a nan. Yadda za ta ɗora ina ɗaki na tun safe barci nake kwasa a bina. Can baba ya tayar da ni da kuka, na san yunwa yake ji. Na fito inda dama idan dama mai na fito dan dama masa coca orange ya sha ko zai samu ya shiru. Na samu ta fito daga kicin ɗin ta ce, "Yauwa, dama na so fitowa yake yanzu. Dan na ga jiya kun haɗa kai da yara sun ƙi cin abincin da na dafa, yau da fadukan taliya zan masu, sai na ga shegen yau da fadukan taliya zan masu, sai na ga shegen da zai ce ba zai ci ba kuma." Murmushi na mata kawai na shige abina, ta biyo ni kamar tana zargi na har na ɗora abin da zan yi na gama na fito na dawo falo na zauna na kira Aisha ta kawo yaron. Sai da Aisha ta fito da yaron har sun zauna na ce ta fifita mai yayi sanyi a bashi, sai na ji ta ce, "Amma wannan da kika dama wa yaron ki, kin dai san na babansu ne ko? Idan ya ƙare fa?" Na ce sai ya sayo wani, dama ai dan shi ne dan shi ne ya sha ba dan wani ba, kuma tare suke sha da uban dama. Ai ba shi kaɗai ya haifa ba, ba zan yadda ba da son kai ɗin nan ba. Kowa ma ai shi ya haife shi, babu wanda tsinto a bola a cikin su. Kin ga ai sai ki dama kowa ya sha tunda ko banza ga ki a kicin. Ai ko abu mai sauƙi ne gashi nan sai ki dama musu. Rama, wuyan ki fa yana na lura tun jiya ya fara kauri, to bari ki ji. Bakin cikin ki da tashin hankalin ki za ka katse miki jin daɗin rayuwarki, an zo an gwamatse ku da mutane ko to sai dai ki mutu. Na ce kai ji wani magana kuma nan wannan kuma ai sai Allah da ya ni ya isa ya katse min jin daɗi ba mutum banza ba irin ki ba. Ran ta mugun ɓaci ta ce, "Ni ne banza? Zan gwada miki wallahi ni Hindatu ba banza bace ba a gidan nan ba. Sai na lahira ya fi ki jin daɗi." A gaji a koma ƙauye inda aka fawa dama kwashe-kwashen Sa'adu ne ya kai mu ga haka, ita ma ɗin kin mata halin ku na 'yan adam kin raba ta da mijinta. Na ce ko ke baki fi ƙarfin hakan ba a gare ni ba. Na ce daɗin abin dai ina da asali, ba ci rana na zo yi ba ci rana na zo yi ba garin mutane balle a ce ba san sunan ƙauyen mu ba. Ai ko sai zagi ta uwa ta uba kamar ba azumi take yi ba. Na ce ni ba ni zagin ki don na san hukuncin zagi ga Allah. Kuma ina ibada na, ke kin yi kaɗan ki rusa min ibada na. Haka muka sha ruwa tana rusa min fitina har magariba kowa ya shige muka barta a wurin. Tun dawowar shi gidan ya fahimci akwai matsala don mai gadi ke cewa da shi tun waje, "Oga, baƙuwar nan fa tana da masifa, tana matsa uwar ɗakin mu, yau fitina suka wuni suna yi." Yace da shi, ita ma baƙuwar ai mata ta ce kamar yadda uwar ɗakin naka take matana, don haka mind yourself. Ya wuce shi fu yana ba shi haƙuri. Ran shaɓace ya fito daga ɗakin shi bayan ya sauya kayan jikin shi zuwa na shan iska. Yana zama sai ga Junior ya fito yana cewa, "Daddy, I can't eat this food." Ya daka yaron tsawa ya juya ya ɓace fice daga falon, sai ga ta fito ta zauna a gefen shi. Bata iya da zama ba nasa da fito sai zai fita daga gidan uban ya hango shi. Ya ce, "Ina za ka yi zan daren nan?" Sojan yaron ya tsaya ya dan juyo ya ce, "Zan fita na samu wani abun a waje ne dan ba ma iya cin abincin nan gaskiya." Ya juya gare ta ya ce, "Hindatu, wani irin abinci kika dafa ni yaran nan sun kasa ci?" Ta wani irin shu'umin dariya ta ce, "Sun kasa ci ko makirci dai? Da farukan taliya ne musu shine za a ce sun kasa ci? Ni duk iskancin yaro da shi da wanda ke turo shi ai ina iya shi wallahi." Kafin ya magana sai ga Isan ta fito ta ce, "Mama, ni fa bana iya cin wannan abincin, yayi yaji da yawa. Ba haka Little Mom ke mana abinci ba ko Aisha." Ya ce, "You see, ita kuma wannan din waye kulla mata makircin da ta zo da wannan magana? Ba fiyo ba ina maki wannan complaint din akan abinci. Akwai komi amma abinci babu taste ba komi." Ta ce a hasale, "Yadda na iya nake kuma ba kuma wanda zai sanya na yi abin da ban tashi ba ehe." Ina sawa yaro na famfas na je yana kira na, na fito da yaron a hannuna, zato na faɗan ɗazun ne zai yi magana akan shi. Sai da na mai barka da shan ruwa na samu na zauna ina sauraron shi in ji me zai ce da ni. Ya ce ga ɗanki can ɗaki yanzu ya fito zai fita. Na tambaye shi ina zai tafi, wai zai je samu abin da zai ci, baya iya cin wanda aka dafa masu. Na ce, "Subhanallah, Nasir, Abuja da daren ina zaka haka ƙarami da kai?" Ya ce ga suna har su Junior shi sanya ya fara shi zo ya fara samu nan sai Isan kuma sai shi ma masu sai Isan kuma sai ki saba musu abin da za su ci yanzu ai. Dama haka kike so yar iska, shine plan ɗin da kika shirya wa yaran tun kafin ai na zo. Ne murmushi na saba da ɗana aka faɗa na ce ba su saba cin ƙazanta ba ne ba tun wuri ba uwarsu tun wurin uwarsu ba.
Saboda haka yanzu kan bayan da za su iya canja gwalgwalanki, sai a koma kicin akwai girki dan a wuce wurin. Ke Hindatu, me na faɗa miki tun farko? Ba na son irin wannan jidalin. Kika ce min ba za ki ba. Yau kwanan ki nawa da zuwa da har zaki fara mana fitina haka? Tun jiya kike complain ki ai miki abu kaza. Yanzu ina dawowa aka tare ni tun a waje, kun wuni kuna jidali a gidan nan bayana. Wallahi duk ina kwasan ku ne, ina iya kwasan ku in koma da ku Kano gabaki ɗayan ku wallahi. Na ce ya fi nono fari a wurina, ai can ma gida ne, ba wai matsala ba ne ba ko can. Ta ce ƙarya ne munafuka, dan ki mun baƙin ciki ne ko? To babu inda zan tafi, na zo nan kenan da zama daren. Na ce ga ki ga gidan nan. Ai na shige gurin yara suna kwance kowa a ɗakin damuwa. Na zauna bakin gadon nasa da ɗago kai da kallo, na ce little mom, barka da shan ruwa. Na ce kun ci abinci? Sai suka yi shiru. Na ce tambaye ku nake, kun mun shiru. Wallahi mom, abincin babu daɗi kuma yana wani wari-wari. Na ce yanzu me za ku ci da kuka zauna ɗaki ba ku yi magana ba? Jiniyo ya ce na je gun daɗi ya koro ni. Na ce kai ma da gangan, yanzu dai ba wannan ba, ku tashi mu je kicin mu ga me za mu dafa mai sauƙi. Da sauri suka miƙe suka fito daga ɗakin da muka wuce zuwa kicin tare da yaran. Cikin sauƙi na haɗa musu abinci mai sauƙi, sai ga sun fito suna dariya har da Isan. Na zuba na kira Aisha ta ɗauki namu zuwa faɗin mu. Na suka zauna wurin uban nasu, suka zauna suna hira suna cin abinci cikin jin daɗi da walwala. Har suka gama suka ɗan hira suka miƙe zuwa ɗakin su. Ni dai muna ɗaki da Aisha da Atika, sai Helin da ke biye da mu. Na ɗauko ta, babu dama na kore ta a cikin mu kuma. A nan da yake barcin azumi ne har barci ya kwashe mu, ban tara su ba, na bar su nan sai da asuba muka farka don yin sahur. Na riga na tanadar musu abin buɗe baki. Na ɗauka na kai yaran nasu, sai da na tabbatar da sun tashi sun shiga brush na bar su a ɗakin nasu. Ban kwanta ba, na shiga dan zirga-zirga kafin a kiran sallah. Na gama na zauna sai ne sallah na tayar da yaran, su ma suka yi suka fara shirin zuwa school. Barci na ne sosai, ko da na tashi na samu Aisha ta gama duk wani abin da ya dace a yi shi. Wanka na faɗa, ban damu da son zuwa gaida daɗi ba dan na san baya gida a lokacin, don goma da wani abin lokacin ya. Gidan sai ka ce babu kowa a cikinsa, kowa na ɗakin shi yana barcin azumi a lokacin. Wanka na fito don sama ma yaran da ba sa azumi abin da za su ci. Ina kicin ina kareniya, na ji kamar motsi a falon, matsaya juyawa ba, na ci gaba da abin da nake a kicin din. Can dai na sake jin motsi, sai na ɗan leƙa inda ce na gani ta fito kamar daga backyard ɗinmu da alamun rashin gaskiya a tare da ita. Na lafiya don kar ta san ina kicin ɗin a lokacin, da sauri ta shige ɗakin ta tana waige-waigen bayan ta. A hankali na ci gaba da aiki na ba tare da na damu da abin da na gani a gare ta ba, don zargin ta kawai nake yi. Na gama na kwashe a kula na fito daidai da daidai ta sake fitowa, sai na ga ta ɗan kaɗu, ta ce ashe kin tashi? Na ce da ita eh. Ta fara tafiya take cewa tun ɗazun kike nan kenan? Na ce eh, yanzu na fito in sa ma yaran nan abin da za su ci. Ta ce oh yayi, sai ta juya ta koma ɗakin ta, ni kan na wuce zuwa nawa ɗakin. An ce zance bai zo maka sai kana tsaka da sallah, shi ɗan ya dinga ruɗin ka da zantuka barkatai a zuciyarka. Irin haka ne ya zo min kan na duba backyard ɗina na ga me matan nan take ɓoye min. Aisha na sawa ta kirawo, na sawa kira ta shigo, na ce mata kusa da inda nake zaune saman sallaya, cikin raɗa ne mata bayanin abin da nake son ta yi min. Ta ce babu matsala, ta fice daga ɗakin. Ta kai minti 20 sai ga ta dawo ɗakin take cewa da ni na gani anti. A razana ta ce wai da gaske ne? Ta ce Allah kuwa. Dan muka bar zancen har zuwa dare, na san Aisha za ta iya aiwatar da komai yadda ya dace. Mun fito muka ɗora girkin abin da za a yi mana, za a buɗe baki ranar tunda mu za mu yi duty. Yi wannan ɗora wancan sauke wannan har muka kammala komai da za a ci, na jera shi inda muke zama a buɗe baki. Tunda nake aiki nake ganin ta fita ta koma haka ta yi, ta fita ta koma haka ta yi. Nace da Aisha ta saka ido idan na je sallah akan matar nan. Bayan kiran sallah sai ga yaran sun fito sun taru a falon nan, muka yi buɗe baki. Na tura yarta ta ce ta je ta ce ta zo ta sha ruwa. Sai ga ta fito ɗakin tana ganin yadda muka taru ana raha, kowa na farin ciki yana shan fruit da drinks ɗin nan da na haɗa a wurin. Sai da ta ɓata rai ta juya za ta wuce, bata zauna ba. Na ce bismillah mana, ga abincin buɗe baki nan an aje. Ta ce bar shi kawai an jima, har an jima na ci. Ta juya ta koma ɗakin ta. Mun gama muka shiga sallah, amma Atika na gurin ta kasa ta tsare, sai ga ta ta fito tana tambaya na, tana tambayan Atika ke baki zuwa sallar ne, kowa ya tafi? Ta ce sai anta Aisha ta fito zan shiga. Ta so yi wa yarinyar jan ido, sai ta ga ba za ta gusa ba nan da can ba, dole ta bar ta a nan. Gashi kuma dai an bata mata plan ɗinta. Sai bayan sallah ya shigo gidan, ina ɗaki Atika ta zo ta kira ni wai na zo daɗi ya dawo. Ban daɗe ba na fito ne musu sanda zuwa ba, ya karɓa ya shige ɗakin shi dan ya so ya kayan jikin shi zuwa masu sauƙi. Ruwa na haɗa mai wanka ya fito falon, ina ɗaki tare da yaran, ban fito wurin su ba dan na ji muryar su a falon tare. Isa ta shigo take faɗa min daɗi yana kira na a falo. Na ƙaraso ina ƙara gaida shi da shan ruwa. Tana zaune gab da shi tana tsiyaya ruwan juice ɗin abarba a cup. Ya dago ya kalle ni lokacin da nake zama saman kujera ya ce ki shige ɗaki kin zauna da yara bayan kin san cewa na fito kuma. Nace na ɗauka ba wani abin da kake buƙata dan Na aje ma komai da zaka buƙata a wurin. Ya ce baki zo ba, waye zai zuba mana abincin na ci? Sai na ɗan kalli inda take zaune, ina nufin ba ga ta a wurin ba sai ta zuba maka. Na dai sako na zuba mai komai da ya dace, na fara kwashe sauran zan shige da su kicin. Ta ce ina kuma zaki da su, ni ban ci ba. Na ce ba tare na zuba muku da shi ba, namu yana can saman tebul a ajiye. Ne sauran kwashe na bar wurin da kayan zuwa kicin. Ta bi shi da kallo ko zai yi magana. Na riga da na shirya amsan bata a lokacin, ko da zai yi magana kan hakan sai bai yi ba ɗin har na kai na aje. Na fito na so na shige, sai na ji a jikina ni Daddy yake kallo, sai dai na ƙi yadda na ɗago na kalle su. Ya ce Rahama, da dai na ɗan juya na amsa na'am Daddy. Ya ce yaranki sun ci abinci ko? Sun ci tun ɗazun Daddy, yanzu fruit salad suke sha kafin su kwanta. Ya ce yayi kyau. Na fahimci Daddy yana da wata manufa a kaina ranar, don haka na ƙi ba da fuska yadda zai same ni da sauƙi haka nan. Yana gama na fara kwashe kayan. Hindatu da ke zaune ta cika tefam, don ko magana bata yi, don ko magana bata yi ranta ya ɓaci da ni. Ban koma wurin su ba, na shige ɗaki abina. Na sami yaran sun watse, sai Aisha ke gyara wurin da suka ɓata ɗin. Wanka ne na shirya, na haye gado na mimmiƙe abina ina waya da Zara. Sai na gama Aisha ke cewa da ni, anti na ɗauko fa. Na ce abu ne a ciki? Ta ce wallahi Helen na sa ta ciro, yana can mun ɓoye shi a wani wuri mun mai fitsari. A razana na ce Aisha kina da hankali, idan wani ayan Allah ne fa? Ta ce a'a, wani abu ne kamar tsoka da gashi an sassoka mai allura a jikin shi kamar mutum mutum. Ta ce wai ya billahi in ji kun jefar. Ta ce Helen ta fita da shi can bayan gida, sai da muka wargaza shi gabaki ɗaya muka fitar da shi, takardar da ke ciki muka ɓoye kawai. Muna nan muna magana akan zancen Daddy ya shigo ɗakin, sai Aisha ta gaida shi ta fice daga ɗakin ta bar mu ni da shi a ciki. Kallo na yake, ni kuma na ki ɗago kaina ma da idanuwa na ni da shi. Ya ce hom kawai tare da ƙarasuwa inda nake. Rama, wai har yanzu fushin ne yake da ni baki daina ba ko me? Na ce fushi ni bani fushi da kowa ai. Da ina fushi ai da ba haka ba, da yanzu na fito, da yanzu ban fito wurinka can falo, ina yanzu na fito daga wurinka can falo inda kuke zama. Ba dai zan zauna ba ne ba inda kuke har a soka min magana ba, tunda ni ban je na takura mutum ba. Yace na so a ce tun kan Hindatu ta zo ta fahimci halin da muke ciki kin daina wannan fushin haka, don Allah ki saki jikinki ki bar wannan fushin haka nan. Na ce a huce in dai ni ce ya wuce kawai. Ko ke fa in ba haka ba ko yaran nan ai ba za ko yaran ki abin zai iya shafa. Ya juya yana faɗin ina jiran ki a ɗaki na. Ban tanka shi ba ya fice daga ɗakin, na bi shi da harara kawai har ya fice. Har 11 da wani abu ban je gun shi ba, sai wayan shi ya shigo min, na ɗauka lokacin har na soma barci. Ya ce wai kin manta da ni a nan ko mene ke damin ki ne haka? Wai Rahama, me yake son bullowa da shi ne a tsakaninmu? Ina ce mun riga da mun yi magana, kin ce komai ya wuce, ya kike son na yi da raina ne please? Ban yi magana ba sai miƙewa da na gyara shi na fice daga ɗakin inda na samu yana kwance. Ban ɓata lokaci ba na kwanta ni ma. Da sauke aje zuciya ta da murginuwa inda nake a kwance, ya kai hannun shi a jikina. Abin mamaki ranar yadda Daddy ya so ya kai a gare ni sai ya kasa, duk ƙoƙarin shi a kaina abin ya sai ya koma tankar mace a gona. Ya koma yana sauke numfashi a gefe ɗaya tare da wani irin tartso zufa a jikin shi. Ni dai ina kwance lamo, ni ma mamaki hakan nake yau a gare mu. Wannan matsala da ya faru tsakanina da Daddy bai sa sai ban ɗauke shi komai ba a raina ba, ko banza ma a cikin wata mai albarka muke, watan ƙara kusantar bawa ga ubangijin shi. Ban sa abin a raina ba dan ban ɗauke shi wannan babban matsala ba ne ba a wurina ba. Sai na samu damar yin ibaduna yadda nake so. Yau shine karo na uku da abu ɗaya ke ta maimaita kanshi. Sai ya kusan kaiwa gare ni sai wasa ya canza salo. Abu ɗaya da ke ci min rai shine rashin walwalar da na ga Daddy baya ciki a ƴan kwanakin nan. Dan zai zauna ya tagumi, da gani akwai abin da yake tunani a ranshi. Tun abin na damuna har na fitar da damun a raina tunda bai faɗa min komai ba. Na fito falo daga ɗaki na dan ɗan yi hira da yaran da ke gida. Yau weekend ba su zuwa school, a gida za mu wuni tare da su, don haka nakan yi na zauna da su na wani ɗan lokaci muna hira a tsakaninmu. Hirar mu muke kwasa, ga TV na aikin shi, sai faman dariya muke a tsakaninmu. Ban ji sallamar shi ba sai ganin shi muka a tsakiyar falon ya shigo gidan. Nan yaran har ne muka shiga mishi sanda zuwa, ya samu ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna a kai tare da dafe goshin shi da hannuwan shi. Sai dai muka bi shi da kallo. Nasir ne fara miƙewa zai shige, sai Daddy ya buɗe idanuwan shi da suka ja ya ce no, zauna abinka ku yi hirar ku. Har ya koma ya zauna inda ya tashi, sauran ma suka zauna. Bai magana ba duk zaman da ya sai lumshe idanuwan shi kawai da yake. Na ce da shi Daddy, yau lafiya kake ko na ga ka dawo wannan lokacin? Ya dan buɗe idanun shi ya sauke su gare ni ya ce ina ga dai azumi ne ya sa min jin ciwon kai yau, dan ni ban fiya saurin jin ciwon kai ba haka. Sannan muka fara mishi yana amsa, can ya dago ya ce Nasir, ina Isan take? Ban ganta a nan cikin ku ba. Kafin Nasir ya magana sai Junior ya ce da uban tunda mom ɗinta ta zo ai ta daina zama a tare da mu, ko school muka tafi sai ta dinga nuna mana, dinga mana abin da ta ga dama. Yanzu ma saboda ita Lady muke zuwa school da safe. Daddy ya ce me yasa baka faɗa min ba tunda ta fara haka?
Ya ce, "Kira min ita a ɗakin su." Sai yaron ya miƙe ya tafi domin kiran nata. Tare da uwarta suka fito falon, inda uwar ke cewa da shi, "Ka dawo ashe?" Ya ce, "Eh." Kawai ya juya kan Isa yana cewa, "Me yasa kowa na falo ana hira ke kika shige ɗaki?" To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.